Da kamin zuwan TRIMING mata ba su san da su zo gona su yi noma ba da samun riba da sauran abubuwa na ci gaba ga rayuwarsu.
Women have a significant role to play in food production. Regrettably, only a few women in northern Nigeria participate fully in the agricultural sector, especially at the decision-making and implementation stages. The Transforming Irrigation Management in Nigeria Triming Project is changing this narrative through introducing policies that encourage women's participation in irrigation farming. Rabiatu Bello is lucky to be actively involved in farming activities through the Triming Project. She had joined the Lelepe Women Farmer Field and Business School FFBS group under the Bakolori Irrigation Scheme, Zamfara State in northern Nigeria.
Farko dai muna nan an ɗauke mu akan matsayin mu ɗalibai ne. Aka taho zuwan TRIMING da Allah ya kawo ta ta shigo cikin wannan gari. Sai aka taho ana nuna mana, aka koyar da mu, muka zauna a aji ana nuna mana yadda ake yin daga rainon iri har izuwa dashi.
The knowledge and economic status of Rabiatu have been improved. As part of the sustainability strategy, she was selected as a farmer-led facilitator, teaching about 30 women farmers.
Noman da TRIMING ta nuna mana har muka hau muke yin shi. Alhamdulillah, yanzu ina da mashin nawa na kaina wanda na siya da kuɗin noman TRIMING, domin kawai ina bayarwa ana min aiki da shi, ina samu ina sufurin gona, in gyara wuri da duk wannan kuɗin da nake samu na hayan mashin ɗin. Alhamdulillah, wannan abun ina jin daɗin shi sosai, wanda kuma ba zan taɓa mantawa da shi ba.